Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun
Gashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har yanzu dai 'yan ta'addar ƙasar ta Najeriya suna nan dai suna cigaba da cin karkansu babbaka. Masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotannin cewa wasu da ake zargin cewa 'yan bindiga ne sun kai hari jihar nan ta Zamfara, Gusau, yayin da suka wato dai hallaka mutane 50 a Sabon Layi. Bayan nan kuma masu saurare, suka ƙara wucewa zuwa Dogon Layi, nan ɗin ma suka je suka hallaka mutane guda 50. Kuma cikinsu sun haɗa da mata da kuma dai fa ƙananan yara, tare kuma da yin wato dai fa kidnapping ɗin wani daga cikin limamin wato dai jihar nan, limamin local government ɗin na Sabon Birni, wato dai Imamu Chief. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji yadda abin ya wakana. Masu saurare, amma fa kafin nan za mu so ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai shi ta mai albarka da ku mana subscribe da kuma danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Alhamdulillahi, ko kuma mu ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk da cewa ana kama ana wato dai yawan kama wannan 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya ɗaya bayan ɗaya. Amma dai masu saurare, har yanzu fa ba su rage abin da suke yi ba. Domin a jiya jiyan nan wannan 'yan ta'addan dai suka yi wani kalan mugun hari jihar nan ta Zamfara, kuma sannan suka samu nasarar hallaka mutane kimanin guda 100. Yayin da wato dai wannan 'yan ta'adda dai da farko sun fara zuwa wato dai Sabon Birni, suka je suka yi harbe-harbe tare kuma da wato dai fa da wasu abubuwan har ta kai da kawo da sun harbe wato dai mutane kimanin guda 50. Bayan nan kuma masu saurare, yayin da suka wato dai fa ƙara dawowa Dogon Layi, nan ma dai masu saurare suka zo suka yi abin da suka yi, suka yi harbe-harben har ta kai da kawo nan ɗin ma an samu an hallaka mutane kimanin guda 50. Masu saurare, kun ga kenan jimillar su guda 100 kenan. Kuma tabbas wato dai fa a cikin su wannan rahotanni sun bayyana cewa cikin su har da ƙananan yara da kuma dai mata. Masu saurare, tabbas fa wannan 'yan ta'adda na Najeriya haɗin bakin da suke da shi shine nan ya sa har yanzu suke ta wannan abubuwa iya son ransu. In ba ku manta ba, a kwanan dama fa an fito fili an bayyana cewa a kwanan nan akwai wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda da ta bayyana kwanan nan a jihar nan dai ta Zamfara, yayin da wannan dai fa shahararren fitaccen malamin nan na addinin Musulunci dai Murtala Bello Asada Sanna Sokoto ya fito fili ya yi bayani tun ba yanzu ba. Shi ne nan kuma a halin yanzu su ma fa wasu daga cikin 'yan jarida dai suka fara wato dai hango wannan illar sabuwar wato dai wannan daba da aka fitar da ita bayan daban nan ta su Bello ta Jikacilla. To masu saurare, Allah kyauta. Da kamar wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima kuma sai har labaran.